Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da 3 ga watan 5 shekara ta 2021 ta miladiya. Yau za mu tashi majalisi na 21 a cikin majalis inda muke na tafsirin Alkur'ani mai girma a watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau insha Allahu za mu tashi aya ta 141, kazzabar thamudul mursalin. Na'am. Sai tambayoyi da za mu fara kamar yadda muka saba. Wannan ya ce, malam, menene hukuncin mutumin da ya bawa tela ɗinki express, ma'ana ya bawa tela kuɗi da yawa don a ɗinka masa kayansa da sauri, a ajiye kayan wasu, kuma alhali sun riga shi kawowa? To ba lalle ne a cewar zai ajiye kayan wasu don ya naka ba. Zai iya ɗaukan sojan haya wanda za su yi aikin wancan, shi kuma ya maka naka express ɗin. Wannan sharaɗi ne, al-muslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharaɗinsu. Ya yi sharaɗi, kana so aikin ɗinkin ga yanda ya saba yana yi, amma in kana so cikin gaggawa zai ƙara maka kuɗi, kuma ka karɓi wannan. Wannan in ka karɓi wannan sharaɗi kuka yi, to almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna ana ɗaure su da sharaɗin da suka yi, illa sharɗan ahalla haraman aw harrama halala, sai sharaɗin da ya haramta halal ko ya halatta haram, to shine a wannan ba zai zamanto yayi aiki ba. To kuma wannan sharaɗin babu haramta halal a ciki, babu halatta haram a ciki. Sharaɗi ne wanda yake akwai maslaha ga kowanne daga cikin ɓangarorin. Kai buƙatar ka za ta biya cikin gaggawa, shi kuma zai samu ƙarin kuɗin shiga a wajensa. Saboda haka babu wani aibi a cikin wannan. Kar kuma ka ɗauka cewar wannan idan ma har ya sanya shi ya ajiye ɗinkin waɗansu kai yayi naka, to wannan kuma shine ya saba alkawari, shine ya saba alkawari, shine ya saba alkawari, kuma shine zai zamanto ya ɗauki nauyin abin da ya ci, wanda yake in mutum ya ci abu bisa sabawar alkawari, kaga akwai wani juz'i na dukiyar da za ta zamanto haramtatta kenan. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da iyayenmu ya kuma gafarta wa magabata, Allahumma amin. Tambaya na biyu ne kamar haka. Wannan addu'ar da ake karantawa, duk da waɗansu sun ɗan kawo wata shawara, amma alheri muke nema. Duk da ni dai ake taima addu'ar yawanci, to ina kwaɗayin jama'a su ce amin akan wannan al'amari ɗin, shi yasa nake karantawa, ba san kaina ba ne. Kuma in ma san kai ne, an ce la ithara fi ta'a, a cikin aikin da'a mutum ya so kansa babu laifi a cikin da'ar Allah. Abdullahi ibn Abbas, an zo za a sha ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa, Abdullahi ibn Abbas yana damansa, manyan sahabbai su Sayyidina Abubakar suna hagu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ba da izini na miƙa ma na gaba da kai? Ya ce, ya Rasulallah, ba zan fifita wani ba akan rabona daga wajenka. Sai ya dankwafa masa, tunda haƙƙinsa ne. To shine la ithara fi ta'a, a cikin abin da yake da'a mutum ka so kanka. To kuma wannan addu'ar da ake yi alkhairi ce a majalisi wanda yake na karatun Alkur'ani da mala'iku suna wajen, kamar yadda kowace muke nake tunatar da kaina da 'yan uwa akan cewa a cikin majalisi irin wannan, ko buƙata ce kake da ita tsakaninka da Allah, ka roƙi Allah.
Saboda mala'iku suna wajen, sakina na sauka, rahama na sauka, za su ce amin a cikin addu'arka. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ji a carar zakara, wato ya roƙi falalar Allah domin ya ga mala'ika ne. Alqadi Iyad ya ce domin mala'ikan zai ce amin. Saboda haka kwaɗayin ka samu wannan amin na mala'ikan aka ce ka yi addu'a. To balantana majalisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna lulluɓe shi, suna lulluɓe shi. To kaga ba mala'ika ɗaya ba ne, mala'iku ne za su ce amin akan addu'ar da aka yi. Saboda haka duk da an bani wannan shawarar da har na karɓa, to amma gaskiya da na koma sai na ga kan cewar a falala ce mai yawa da nake ƙaunar samu, kuma musamman ma wani lokaci masu addu'a suna haɗawa da kowa da kowa, kamar yadda wannan ya haɗa, Allah ya saka masa da alheri. Wannan ya ce yana tambaya ne akan hukuncin mallakar gida ta hanyar mortgage loan wanda akwai interest tare da uwar kuɗi wanda za a na biya duk wata. Wannan na sha amsa wannan fatawa cewa in dai tsarin mortgage ne na interest bai halatta ba. Kuma akwai dogon bayani ma wanda ne a lecture da aka yi gab da ana kwana biyu a fara azumi a masallacin Annur. Na yi bayani sosai kuma an yada wannan bayanin, wannan dan uwa sai ya nemi wannan bayanin ya ji. Sannan ya ce hadisin da yake magana akan falalar bin liman sallar tarawih har ya gama, Allah zai gafarta wa mutum. To malam, iyaka tarawih ne ko kuma sai an gama shafa'i da wuturi? Hadisin ba cewa yayi Allah zai gafarta wa mutum ba, a'a, cewa yayi kutibat lahu qiyamu laila, za a rubuta masa tsayuwar daren sallar, wato tsayuwar daren baki ɗaya a cikin sallah. Man qama ma'al imami hatta yansarif kutibat lahu qiyamu laila. Wanda ya sallah, ya tsaya a sallar tarawih har a sallar dare tare da liman har liman ya gama sallar, za a rubuta masa tsayuwar dare baki ɗaya. Abinda hadisin ya ce kenan. To wannan ba wai yana nufin a ka yi tarawi ka ƙyale shi kuma ya shafa'i da wuturi ba, a'a, ka yi tare da shi har a gama sallar a tafi, to za a rubuta mutum tsayuwar dare baki ɗaya. To wataƙila tambayar da za ta zo a nan shine, to idan aka yi tarawi kuma aka yi tahajjud fa? To sai a rubuta masa ya yi tsayuwar dare ya sake yin tsayuwar dare. Shine ai falalar Allah ce ba ta karewa. Kuma kamar na gani a cikin tambayoyin da aka turo ta email, waɗansu suna ta sake maimaitawa, duk da yake mun yi bayani a jiya akan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sama da raka'a 11 ba. Saboda haka ba za a yi sama da haka ba, ko dai a yi a tarawi ko a yi a tahajjud, ba dai za a yi sama da raka'a 11 ba. Wannan gurguwar fahimta ce, gurguwar fahimta ce, don ba a samu wani daga cikin magabata da yake da wannan fahimtar ba. Ba a samu wani daga cikin magabata da yake da wannan fahimtar ba. A zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu an fara tarawih ɗin nan raka'a 23. A zamanin Umar ibn Abdul Aziz, kamar yadda Malik ya ambata a cikin Al-Mudawwana, raka'a 36 suke yi, su shafa'i da wutri raka'a uku, raka'a 39. Ba wani daga cikin magabata da ya fahimci cewar ba a ƙari akan raka'a 11 a cikin sallar tarawih. Ƙa'ida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da aka tambaye shi ya ake sallar dare, ya ce salatul layli mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ce. Ba a sanya mata a silin ba, ka'ida kan cewa gashi wanda yake ba za a tsallake ba, babu wata dalala da ta nuna haka daga cikin dalalat na wato usul. Shi yasa daga cikin malamai wanda ya zo da wannan ra'ayin a cikin wannan zamanin mu, cikin manya-manyan malamai, Allah ya masa rahama, Allah ya haska kabarinsa, ya saka masa akan hidimar da ya ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi masa raddi, raddi wanda yake na ilimi, a Sheikh Tuwaijiri da waɗansu daga cikin malamai ɗalibai, a Subaihi shi ma ya yi masa raddi a cikin risala wadda take ɗaliban ilimi ya kamata su ga abin da sauran malamai suka faɗa kafin su wuce gaba suna bid'antar da mutane, wanda yake akwai kuskure a cikin wannan matuƙa. Kowanne mutum yayi wai tsakanin tarawih da tahajjud din? Eh, in mutum ka so ka yi tarawih kada yi, in mutum ka so ka yi tahajjud, in ka so ka haɗa, duk alheri ne. Alheri ne a wato falyukthir almar aw liyuqallil.
Alheri ne wanda ya so ya yawaita, wanda ya so ya karanta, wanda ya yi wato wanda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajruki ala qadri nasabuki, ladanki gwargwadon haƙurinki ne. Wanda ya yi a sulusun dare baki ɗaya awa 3 yana sallah, ba za ka haɗa shi da wanda yake ya yi a minti 15 ba, in dai akwai ikhlasi a cikin aikin kowanne daga cikinsu. Wanda ya yawaita, wanda ya ɗauki lokaci mai tsawo a cikin bautar Allah ya fi wanda ya ɗauki lokaci gajere a cikin bautar Allah. Musamman akwai shawahid da dama akan wannan, kuma kamar yadda muka ambata asali a cikin wato waɗansu mutane suna kuskure in an ce ai a Saudiya haka ake yi, sai su ce to ai Saudiya ba hujja ba ne. Ƙwarai haka ne, Saudiya ba hujja ba ne, amma abin da ya sa waɗansu suke kawo wannan saboda ƙoƙarin malaman ƙasar bisa kwamitinsu na fatawa, allajnatu da'ima lil fatwa da hay'at kibarul ulama, a majalisar manyan malamai da suke zama suke maganganu akan abubuwa da ake da ya shafa addini, ba yadda za a yi ya zamanto wato sun ga abun ba su yi inkarinsa ba, sannan kuma a ce wannan abun munkari ne. Abu ne wanda yake mawuyaci, kuma wannan abun tun lokacin da ake da manyan malamai irin su Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, wanda shine malamin su Sheikh bin Baz, har su Sheikh bin Baz, su Sheikh Al-Uthaymin da su Sheikh Bakar Abu Zaid da sauransu, ba su yi inkarin wannan al'amarin yadda ake yi a cikin haramaini ba, saboda sun san cewa yana da asali a cikin sunna. A cikin ruwayoyin hadisin Ibn Abbas, lokacin da muke karatun Sahihul Bukhari, na yi tambihi akan wannan riwayar da ta zo ɗaya daga cikin riwayoyin wadda ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ya da ya zo ɗakin bayan sallar isha, ya yi sallar raka, ya da ya shigo ɗakin matarsa Maimuna, ya yi sallar raka'a huɗu, sannan ya kwanta ya yi bacci, sannan ya tashi ya yi alwala, ya yi sallah da daddare, sannan ya kwanta ya sake bacci, sannan ya yi raka'atayil fajr. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar za a iya yin sallah a farkon dare, sannan a kwanta, sannan a sake tashi a sake yin sallah a tsakiyar dare, kuma duk tana cikin qiyamul layl. Saboda haka abubuwa abu ne wanda yake kamar yadda na ambata jiya, kada mu yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqad tahajjarta wasi'a, ka tsuke abin da Allah ya yalwata. To sannan wannan lokaci ya ƙure, to shikenan. Na'am. To wai sun ce lokaci yayi. Malam Sa'id, kana so a aisa a amsa na email ɗin nan ne ko? Eh, haka ne, gaskiya ne, akwai na email na akwai wannan, akwai menene hukuncin sa wig, hular gashi da fixing nails a musulunci. Hular gashi, a sanya hular gashi a wadda take wadda za ta nuna gashin mace kamar ya karu, akwai tafsil. Idan daga gashi ne ko abin da ya kama da gashi, to wannan shine ake ce Musa alwasl, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai yin wannan, la'anallahu alwasilata wal mustawsila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma mai sada gashinta da wani gashin da kuma wadda take nema a yi mata, mai sadar da gashi da wani gashin, wadda take zuwa ita sana'ar ta kenan a salon, ta buɗe salon tana yin wannan, da kuma wadda za ta je ta kai a yi mata haka. To idan kuwa ba abin da ya kama da gashi ba ne, wanda ana gani an san ba gashi ba ne, kamar bakin ulu ko roba, to wannan akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai malaman da suke ganin kan cewar shi ma wasul ɗin ne, akwai kuma malamai da suke ganin kan cewa a'a, ko kaɗan ba wasul ba ne, saboda babu abin da ke cikin sada gashi ɗin na ruɗarwa, na yaudara, da mace ta nuna tana da gashi bayan ba ta da shi, don ana gani an san cewa wannan ba gashi ba ne, ba a cuci maza ba ne. To waɗansu kuma suka ce makruhi ne. Karhancinsa shine cewar bai zamanto haramun batun da ba gashi ba ne, amma shi ma saboda ya yi kama da abin da yake na haramun, saboda haka barinsa shine yafi. Wanda yake wannan shine ra'ayi, shine abin da aka ruwaito ake danganawa ga mazhabar Imam Malik rahmatullahi alaihi, kan cewa karhanci ne, barinsa shine yafi. Amma idan aka yi in dai ba da gashi ba ne, to wannan a Barinsa ɗin shine yafi makruhi ne, amma bai kai haramci da halla ana ta zo a kansa ba. Sannan ta sake cewa ina so a yi min ƙarin bayani akan buɗe Ƙur'ani a sallah da shi da wanda ba a buɗe ba, wanne ya fi lada? Wanda baya buɗe Alƙur'ani a cikin sallah yana bin liman ya fi lada, domin wanda baya buɗe Alƙur'ani shi ya mayar da tunaninsa, ya mayar da hankalinsa ga baki ɗaya wajen sauraron karatun da ƙoƙarin fahimtarsa da kuma yin sunnoni wanda in yana buɗe Alƙur'anin ba zai samu ya yi su ba, kamar riƙe sanya hannu a ƙirji. Mutum ba zai iya riƙe ya ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu ba ya yi ƙablo a cikin sallah in yana riƙe da Alƙur'ani, ko da a waya ne kuwa. To kaga wannan sunnar ta kubce masa. Haka zalika sunnar mutum ya rinka kallon wajen da zai yi sujada, tunda haka a hadisin Ummu Salama, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana sallah yana sanya ganinsa yayi saiti akan inda yake yin sujada. To ga mutum yana karatun Alƙur'ani kuwa zai rinka kallon Alƙur'ani ne, ba zai kalli inda zai yi sujada ba. To kaga duk wannan sunnar ta kubce masa. Shi yasa rashin ɗaukan Alƙur'anin a karanta shine yafi, shine aula, sai dai idan akwai buƙata, kamar mutum yana koyan karatu ko kuma yana so ya rage ma kansa waswasi, kamar yadda waɗanda suka halatta suka ce za a yi. To ina ganin sai mu tsaya na tambayoyin nata har guda huɗu ne ta email, in Allah ya kai mu a sake amsa. Na'am. In yi sallar ta yi, amma fa wannan tambayar duk akan mamu ne, ba akan liman ba. Akan mamu ne. Shi akan liman an yi rukhsa gare shi saboda buƙata. Saboda haka duk aikin da zai yi da sunnonin da za su kubce masa, saboda duba da maslahar a samu a karanta Alkur'anin da yawa a cikin sallah, sai aka kau da kai daga waɗancan sunnonin da ya rasa, saboda maslahar da za ta samu ga jama'a idan ya riƙe Alkur'anin ya karanta a cikin sallah. Kamar a samu wanda yake gashi Allah ya bashi zaƙin murya da iya karatu amma bashi da hadda. To kaga wannan in aka sanya shi yayi wa mutane sallah, saboda maslahar da ake nema na yawa mutane sallah din, sai a sassauta akan abubuwa da yayi na barin sunna din. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Allah ya ce kazzabar thamudul mursalin, samudawa sun karyata manzanni. Wato Thamud suna daga cikin mutanen farko wanda labarinsu shi ma shahararre ne a wajen Larabawa lokacin da aka saukar da Alkur'ani. Kabila ce wadda suka rayu tsakanin Wadil Qura da Sham, a wuri wanda ake ce masa yanzu Mada'inu Salih, wajen kilomita 440 arewa da Madina, akan hanyar zuwa Jordan. Za a wuce ga gidajensu nan, suna nan, Allah ya ƙyale gidajensu, ana gani yanda suke cikin tsawon shekarun nan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu wajen, mu ma kuma gashi nan har yanzu wajen yana nan, duk da yake yanzu an killace shi, an kewaye shi da shinge, ba a shiga in dai ba wato an samu izini na kamar 'yan yawon ganin duniya ba, a 'yan siyaha in suka je to su ne da izini keɓantacce za a iya kai su su shiga su ga wuraren. To saboda haka mutane ne wanda sun rayu a cikin tarihi, kuma tarihi ya yi shaida da rayuwarsu. Su an aiko musu annabin Allah Salih. Annabin Allah Salih shi aka aiko musu. Sun rayu tsakanin Adawa da Annabi Ibrahim. Bayan Annabi Hud sai kuma Adawa, sai kuma su Thamudawa. To sannan a jerin gwanan kissoshin da suka zo a cikin Alkur'ani, sai kuma mutanen Annabi Ibrahim. Su Allah ya ce sun karyata manzanni, domin ba manzansu Salih kawai suka karyata ba, bal sun karyata manzan Allah Hud, Domin shi Annabi Salih ya tunatar da su da manzon Allah Hud, ya ce wadhkuru id ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ard tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala buyuta fadhkuru ala Allahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Ya tunatar da su cewa su tuna da wato Allah ya sanya su masu zuwa ba masu mayewa bayan wato Adawa. To kaga ya ce su ne masu mayewa bayan Adawa da Allah ya halakar da su, kaga ya ba su labarin annabi wato Adawa da annabin da ya zo musu Hud. Saboda haka shi yasa suka karyata manzanni, domin bayan shi Annabi Saleh sun karyata kuma Annabi Hud, kuma sun ya ƙunshi karyata wanda suke na Annabi Hud ya ƙunshi sun karyata Annabi Nuh, tunda shi kansa Annabi Hud ya tunatar da mutanensa annabi wato Annabi Nuh, wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh wa zadakum fil khalqi basta. Kaga ya tunatar da su da Annabi Nuh. To shi yasa dukkaninsu suka karyata annabi, in suka karyata annabinsu, kuma karyata annabinsu ya ƙunshi annabawan da aka ba su labari kan su ima cewa sun zo ma mutanensu kafin su. Sannan kuma kamar yadda koyaushe malaman tafsiri suke janyo hankali a kai, duk wanda ya karyata manzo guda ɗaya to imaninsa da sauran manzanni ba zai amfane shi ba, tamkar ya karyata dukkan annabawa ne, tamkar ya karyata dukkan annabawa ne. Allah ya ce id qala lahum akhuhum Salih, yayin da dan uwansu Salih ya ce musu ala tattaqun, shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Allah ya ambaci annabinsu, ya ambace shi da suna shine Salih, ɗaya daga cikin kyawawan sunaye. Salih ma'anarsa salihi, kun ga suna ne na Larabci, sifa ne daga saluha idan ya zamanto wato nagartacce. To shi yasa ake cewa su Samudawa Larabawa ne, tun daga shi sunansa an yi masa i'rabi, haka sunansa an yi masa li'irabi aka ce Salih. An ambace shi da cewa ɗan uwansu domin a nuna musu wato cewa mai son su da alheri ne, kuma a cikinsu yake, sun san shi, sun san asalinsa. Bal kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana a cikin Suratu Hud, suna cewa ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha, ya kai Salih, kafin ka zo da wannan ka kasance wanda muke ƙaunarsa ne da wato matsayi a cikin mutum kafin zuwanka da wannan. Saboda haka yana da matsayi har suna ganin shi ya cancanci jagoranci a cikinsu, amma da ya zo musu da saƙon tauhidi sai suka kafirce masa, suka soma aibata shi, kamar yadda za mu gani yadda Allah ya ba mu labarin kissarsu. To yanda gashi nan a cikin nasiharsa ya ce wa mutanensa ala tattaqun, ba kwa ji tsoron Allah ba, wato ba kwa tsare kanku daga abin da zai same ku ba idan Allah ya zo zai muku hisabi, shine kanku ji tsoronsa, ku bi dokokinsa. Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne zuwa gare ku amintacce, manzo ne zuwa gare ku kuma amintacce. Wato ma'ana kada ku taba tsammanin zan yi muku algus ko zan yi muku dungu, babu abin da ke tare da ni illa amana. Ya maimaita, ya faɗi wannan kamar yadda Allah ya ta maimaita shi a cikin wannan sura na tabbatar da wannan sifa ta annabawa, sifa wajiba ga kowane annabi, cewa shi amini ne, amintacce ne, baya ha'inci, baya nufin mutane da mummuna, mai isa matuƙa ne wajen nasiha. Fattaqullaha wa ati'un, to dan haka ku ji tsoron Allah, ku yi da'a a gare ni. Wato in kun yadda cewa ni manzo ne zuwa gare ku kuma amintacce, to ku ji tsoron Allah. Wannan shine zai sanya ku wato ku bi dokokin Allah kuma ku yi da'a a gare ni, domin duk wanda yake manzo Allah bai aiko shi ba sai domin a yi masa da'a. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah, ba mu aiko wani manzo ba face a yi masa da'a da izinin Allah. Shine maksudin aiko manzo, domin babu yadda zaka san abin da Allah yake so, babu yadda zaka san yadda zaka yi takawa sai ta hanyar da'a ga manzo. Da'a, yin jin tsoron Allah yana lizimta maka kai da'a ga manzo, kai biyayya ga manzo. Sannan ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana roƙonku wani lada wato akan ida saƙon da na zo muku da shi. In ajri illa ala rabbil alamin, ladana kadai yana wajen ubangijin talikai. Wato ba neman wani sakamako nake yi a wajen ku ba akan na isar muku da saƙon da Allah ya aiko ni da shi, ko da kuwa jagoranci ne da shugabanci, ba wannan nake nema ba, ladana yana wajen Allah.
Shi yasa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bijirar da kansa ga kabilu, wadda daga cikin kabilun akwai wanda suka ce idan muka taimake ka muka yi imani da kai muka baka nasara, menene zai zamanto al'amarin, menene zai zamanto namu? Shine ya ce musu Allah zai baku aljanna. Sai ya ce a'a, mu sharaɗin da muke so ya zamanto al'amarin shugabanci zai zamanto bayan kai yana wajenmu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'amari ne yana wajen Allah, yana bayar da shi ga wanda ya so. To shi kansa annabi bai nemi wannan matsayin ba, cewa ya zo ne don ya zamanto shugaba akan mutane, domin wannan zai zamanto daga cikin ladan na duniya. Ya ce ladansa yana wajen Allah Ubangijin talikai, ma'ana ba a nan duniya yake nema ba, yana nema ne a lahira. In ajriya illa ala rabbil alamin. Na'am.
تتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Allah ya ce a tutrakuna fi ma hahuna aminin. Wato Allah ya faɗa yana ci gaba da hikayar abin da Annabi Salih ya gaya mutanensa. Ya ce a tutrakuna fi ma hahuna aminin, yanzu kuna zato za a ƙyale ku a cikin wannan alherin da kuke ciki a nan, wato a ƙasar naku da kuke zaune cikin alheri, aminina, kuna amintattu. Wannan wa'azi ne yake musu, wato kuna tsammanin za a ƙyale ku ne kawai ku rayu haka cikin aminci a cikin wannan alherin da kuke ciki, wato ba tare da cewar akwai abin da yake gaban ku wanda zai iya samun ku ba, ba za ku yi izina ba, ba za ku yi tunani ba, sai kawai ku ci gaba da rayuwa haka kamar ba ku da wata manufa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Kuna tsammanin mun halicce ku ne don wasa kuma ba za a dawo da ku zuwa wajen mu ba. Wato wannan shine fa'idar annabawa. Idan mutum ka, wato Allah ya yi ma mutanen Thamud ni'ima, suna zaune cikin ni'ima wadda bayaninta zai zo a cikin ayoyin da suka zo nan gaba, wanda Annabi Salih ya kawo musu ni'imar a dunkule, ya ce fi ma hahuna, ya nuna, ya ce sun san abin da suke ciki. To za a ƙyale ku ne kuna zaune a cikin wannan amintattu, ku ɗauka shi kenan rayuwar kenan? Wato ku yi tunani mana, kana zaune a cikin ni'ima, ni'iman nan baka san yadda aka ta zo maka ba, kawai ta zo maka, ka tashi ganka a cikin ni'iman nan, kana cikin damuwa ka sami yayewar damuwan nan, kana buƙata ka ga bukatan nan ta samu. Wannan abin kana ga kaka, wato tunaninka bai kai ka zuwa ga sanin menene mabubbugar wannan ni'imar ba, sai manzo ya zo maka ya ce wannan abin da kana ciki na ni'ima Allah ne ya yi maka, kuma Allah nan da ya maka ya aiko ni, kuma ka san ni amintacce ne, manzo ne amintacce mai faɗan gaskiya, ba zan yi masa ƙarya ba. Shi da ya maka wannan halittar ya saka a cikin wannan, ya ce ka bi shi, ka bauta masa. Kuma babu wani wanda ya zo ya yi da'awa ya ce shi ne da wannan ni'imar, don ko gumakan da suke faɗa sun inda za a tambaye su wa ya halicce ku, za su ce Allah ne, ba za su ce gumaka ne suka halitta ba. Shi yasa Allah yake cewa fa aruni ma za khalaqal ladina min duni, nuna min waɗanda suka abin da waɗanda suke bauta ma ba shi ba suka halitta. To babu wanda ya taba zuwa ya ce duniyan nan tasa ce, ba wanda ya taba zuwa ya ce duniyan nan halittarsa ce da abubuwan da ke cikinta. Sai dai kawai a ce duniyan nan ba ta kowa ba ce, kawai samunta aka yi haka, barabe ba zato haka aka same ta.
Ila fa iya fa kenan, amma ba za a ce maka ga wanda ya ce, ga wanda ya laying claim ya zo ya ce wannan duniyar tasa ce ba. Babu. Shi Allah, annabawa su suka je suka ce Allah ya ce duniyar nan tasa ce, kuma babu wani wanda ya isa ya contesting. Idan akwai wani wanda ya ce duniyar tasa ce, a kawo shi. To annabawa abin da suka zo su faɗa kenan. To shine Annabi Salih ya zo ya faɗa, ya ce kuna zaune a cikin wannan abin da kuke ciki na alheri, kuna cikin aminci, to kuna tsammanin za a ƙyale ku ne a cikin haka? Wato ba za a mai da ku ya zuwa ga Allah ba? To sai kuma ya so mai musu bayanin wannan ni'ima wadda take a hahuna din da yake musu ishara gare su, ya ce fi jannatin wa uyun, a cikin lambuna, wato gonaki na ni'ima. Domin gona, muyancin aka yi tsammanin gona za ka rinka tunanin kara da gonan masara da sauransu, amma aljanna asali daga waje mai duhuwa ne sai lambu. Shi yasa ake wato aljani an ce masa aljani saboda a rufe yake, ba a ganinsa. Saboda haka zan haka aka ce ma majnuni majnuni saboda an rufe hankalinsa. To aljanna an ce mata aljanna saboda an lulluɓe ta, bishiyoyi sun zo sun lulluɓe ta da inibi da dabinai sun lulluɓe ta. In ka shiga sai ka ji wata irin duhuwa a cikinta. To su ne shi yasa ake cewa lambuna. In an ce gona, mu yawanci abin da zai zo ranmu irin gonan masara in kana tafiya ɗin yadda za ka gani a bakin hanya, to ba ita ake nufi ba. Yanda ake nufi irin gidajen gona na ni'ima, to su ne aljannat. To a barku a cikin, kuna tsammanin za a, wato kuna cikin waɗannan lambuna wa uyun da idaniyar ruwa. Saboda gidan gona ba zai samu ni'imar da yake samu ba sai yana da mabubbugar ruwa wanda za a rinka shayar da shi ruwa. To bayan ya muku gonar, sannan ga idaniyar ruwa suna zuwa, wanda ba sai ka je ka haƙa bohol ba. Haka ya fito da bohol ɗin Allah yake wato yake fito da ruwa daga ido, wato daga idaniya wanda yake mai ƙarfi kenan ruwan, wanda kawai zaka rinka zaga shi, za a yi masa hanyoyin ruwa wanda zai je ya rinka shayar da amfanin gona ɗin. Wazuru'in, da kuma shuke-shuke, wato shuke-shuke wanda ya nuna shine arzikin da suke ciki, arzikin noma, wanda a wancan zamani dama duk inda ka ga akwai wuri da ake noma, to a nan ake kafa ci gaban ɗan adam, a nan ake kafa civilization, domin mutane za su samu wadata. In aka samu wadata, to wannan wadata shine zai sa ko mutane su soma tunani da hankalinsu, har su soma rubuce-rubuce, suna waƙe-waƙe, suna yin abubuwa wanda yake zai nuna ci gaban ɗan adam. Wa nakhlin, da kuma dabinai, tal'uha hazim, hudar waɗannan dabinai mai laushi ne, wato hudar da 'ya'yan suke fitowa suke yin nonuwa mai laushi ne, wato yana fitar da wato sabon dabino rutab wanda yake mai laushi. An keɓance dabinai da ambato, duk da yake dabinai suna cikin shuke-shuke, saboda abin da ke cikin dabino na matsayi. Wato dabino, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, yana faɗa ya ce inna fi shajari shajaratan la yasqutu waraquha wa hiya mathalun lil muslim. Akwai daga cikin bishiyoyi wata bishiya da ganyenta baya faɗuwa, kuma ita misali musulmi ce, wato komai nata alheri ne, kamar yadda musulmi komai nasa alheri ne. Sai sahabbai suka yi ta tunanin bishiyoyin da ke cikin dawa. Abdullahi Ibn Umar ya ce sai ya ɗarsu a cikin zuciyata cewa idan wato bishiyar dabino ce. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, gaya mana wacce ce. Sai ya ce hiyan nakhla, ya ce shi ta ce idani, wato itaciyar dabino. Sai daga baya Abdullahi Ibn Umar ya gaya ma mahaifinsa Sayyidina Umar, ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan tambayar, ya zo a zuciyata cewa dabino ne, amma sai na ji kunyan na faɗa. Ya ce wallahi da ka faɗa shi ya fi mun soyayya bisa kaza da kaza. Wato zai yi alfahari cewa ɗansa shi ne ya sa. Shi ko Sayyidina Umar, Abdullahi Ibn Umar ya ga a cikin taron akwai manya-manyan sahabbai, kwarjininsu sai ya sa bai amsa ba, sai ya yi shiru. To shi ya sa a cikin sha'anin ilimi ba a kunya, ka fito ka faɗa. Shi ne abin da wannan yake nuna. To a zahir wannan an keɓance dabino da ambato saboda alherin da ke cikinsa, domin bishiyar dabino komai nata alheri ne. Sheikh Mutawalli Sha'arawi a cikin tafsirinsa yana cewa kai hatta ƙaya, ka san akwai ƙaya-ƙaya ɗin nan, kafin ƙayar daga baya sai ta zo ta zamanto A tankar dabino ɗin daga farko tana yin ƙaya, hatta wannan ƙayar amfani ce, don ita take hana ɓeraye su je su cinye kililin da aka yi. Ita kanta wannan komai nata, ba abin da ake yasarwa a cikin dabino. To shi ne wato aka keɓance ta da ambato domin me? Domin a makamin wato ƙididdiga ni'ima ne. Idan ana ƙididdiga ni'ima haka za a rinka faɗanta ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ƙididdiga ni'imominsa, kamar yadda muka gani a cikin suratul Nahl: wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un wa inna lakum fil an'ami la'ibra wa inna nusqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun wa awha rabbuka ila an-nahli. Ka gani duk daga ni'imomin, wallahu khalaqakum, kaga wajen ni'ima sai ai ta dogon bayani, saboda ana kowace ni'ima tana da wata ma'anarta. Kun ga shi yasa a suratul Rahman Allah ya ta maimaita fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiba, akai ta maimaita ta, babu zancen cewa maimaita abu akwai ginsa. Duk wanda ya san yake tafiya da karatun suratul Rahman, ko yaushe ka karanta fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban, sai ka ji wani ilimi ya zo maka, dan za ka ga an faɗe ta ne da munasabar wata ni'ima. To muƙamin bayyana ni'ima haka ake faɗansa filla filla, ɗaya bayan ɗaya, domin a tunatar da mutum wato abin da ya wajaba a kansa yayi na godiyar ni'imar Allah jalla wa'ala. To kun ga haka annabawa suka yi wa'azinsu. Yace kuma ya ce watanhituna minal jibali buyutan farihin, kuma kuna fiƙe, wato kuna wato kuna haƙe dutse, kuna fafe dutse, ku gina gidaje, ku gina gidaje farihin, wato kuna masu nuna hazaka a cikin abin da kuke yi, wato kuna masu nuna cewa kun san engineering a cikin wannan. Kaga din ni'ima ce ta Allah. Haka qira'ar jumhur take. Abu Amr da wani da biyu daga cikin qurra da Ibn Kathir suka karanta ta da cewa farihin watan hitu, da kuma Nafi suka karanta ta watan hituna min aljibali buyutan farihin. Da farih da farih duk ma'anar su ɗaya, sai dai farih siga wato siga ce ta mubalaga, wato masu isa matuƙa wajen nuna ƙwarewa, wajen nuna ƙwarewa a cikin yin abin da kuke yi, domin su ba sa buƙatar su kawo tubala su yi, a'a za su yi tsare-tsaren ne sai su je su samu sai su samu dutse, kamar yadda gashi nan Allah ya bar gidajen na nasu, fatilka buyutuhum khawiyatan bima kasabu, fatilka buyutuhum bima zalamu, na'am, saboda zaluncin da suka yi, ga gidajen su nan Allah ya ƙyale musu su, babu komai a ciki, amma Allah ya ba su a gani. Zaka ga yanda suka yi gidajen, a dutse ne za a fafe shi, a yi masa ƙofa, a yi gida a ciki, kamar yanda yanzu kuke ganin ana yin hanyoyi a cikin duwatsu, tunnel ɗin nan da ake yi, ga sunan a garin Makka da yawa, a ƙasashe da dama wanda sun ci gaba suna yin irin wannan. Sai ka ga an yi shekara da shekaru, ba wata da watanni ba, wajen fafe dutse ɗin domin a yi hanya. Duk yawanci waɗannan hanyoyin da aka yi na Makka, yawanci duk muna Saudiya aka yi su. Mun san lokacin da aka fara, sai ka ga akwai wanda aka yi shekara 10 ana haƙe shi ba a gama ba, kuma aikin ake ba fasawa aka yi ba. To su haka Allah su ma fa Allah ya ba su. Ka duba a wancan lokacin da ba a da crane, ba a da nakiya, da yaya suka yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta su da wannan farihi, wato masu isa matuƙa wajen ƙwarewa, nuna ƙwarewa akan abin da suke yi. To wannan ita ma ni'ima ce ga Allah, da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Don haka sai ya ce fattaqullaha, don haka ku ji tsoron Allah. Wato idan kun ga waɗannan ni'imomi to ku ji tsoron Allah, cewar idan kuka gode masa ni'imar za ta dawwama, idan kuka butulce masa ni'imar za ta ƙare, kuma za ku haɗu da azabar Allah. Shine tsoron Allah ɗin. Farkon tsoron Allah shine mutum ya bauta, wato yayi godiya a gare shi akan ni'imar da ya masa, kamar yadda Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku imani da Allah saboda abin da yake tittila muku, yake cika muku na ni'imominsa. Dalilin ba da gaskiya da Allah saboda abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya maka na ni'imomi. Mecece ni'ima ta ni'ima? Da kana zero, Allah ya mai da kai wani abin ambato.
Da kai lam yakun shay'an madhkura, baka zamanto wani abin ambato ba. Duk shagalin nan da ake yi a duniya, amma shagalin ne, duk kai zero, ba a san da kai ba, sai Allah ya kai cewa kai ma akwai ka, kai ma da kai ake yi. To wannan ita kanta ta isa ni'ima cewa Allah ya fitar da kai daga ba komai ka zamanto wani abu. Wa ati'un, kuma ku yi da'a a gare ni. Wala tuti'u amral musrifin, kada ku yi biyayya, kada ku bi umarnin mabarnata, wato shugabanninku masu wuce iyaka, wanda ba su san su tsaya akan iyakarsu ba. Al-israf shine ƙetare haddi, wato ma'ana an sifanta su da an fassara masu ƙetare haddi da mabarnata, saboda duk wanda ya ƙetare haddin da Allah ya sanya to barna zai yi. Duk wanda ya ƙetare haddin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya to barna zai yi. Ko ruwan sama ne aka yi, ko ruwan sama ne aka yi, wato idan ya ƙetare haddinsa barna zai yi. Sauti ɗin nan ya ƙetare haddinsa to halaka ne. Fa amma thamudu fa uhliku bi taghiya, an halakar da su da at-taghiya, wato ihu wanda ya wuce iyaka. Duk wani abu da ya wuce iyaka to barna ce. To Allah ya sanya iyaka, kada ku ƙetare wannan iyaka, kada ku bi kuma umarnin waɗanda suke haka. Wannan ya nuna kan cewa shugabanni da aka san maɓarnata ne, to annabawa sun zo su hana a bi su. Su ku annabawa su ne waɗanda suke akan adalci, ba sa ƙetare haddi, ba sa taƙaitawa. Sai ya fassara waɗannan maɓarnata da cewa alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, su ne waɗanda suke ɓarna a bayan ƙasa kuma ba sa kyautatawa, ba sa kawo gyara. Ɓarnar da suke yi da saɓon Allah. Duk wanda yake saɓo ɓarna yake a bayan ƙasa. Duk wanda yake saɓo ɓarna yake a bayan ƙasa. Kuma in aka ce za a bibiyi da wannan, za ka gani da yawa. Ya ishe mu cewar yayin da duk wato mutum masu mai saɓo ya mutu, mai saɓo ya mutu, to mutanen dabbobi da halitta na bayan ƙasa za su ce sun huta da shi, saboda ɓarnar da yake a bayan ƙasa su kansu cutuwa suke yi. Dabbobi da ƙasa da iska da duk wani abu na halittar Allah wanda baya magana cutuwa suke yi da saɓon Allah. Saboda haka saɓon Allah shine ainihin ɓarna a bayan ƙasa. Kuma ba sa kawo gyara, to kawo gyara shine da'ar Allah. To da ya wannan shine wa'azin da Annabi Salih ya yi ma mutanensa. To me su kuma suka ce?
قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Qalu innama anta minal musahharin, sai suka ce kai ba komai ba ne face ɗaya daga cikin waɗanda aka sihirce su, wato aka sihirce su sihiri mai yawan gaske, dan sun kawo shi da sigar mubalaga at-takthir, musahhar, wato wanda aka yi masa, aka yawaita sihiri a kansa har ya zamanto hankalinsa ya rabu da shi, ba shi da hankali. Wato suna ganin wa'azin da Annabi Salih yake musu nau'i ne na taɓin hankali, ta yaya za a yi ba zai ga abubuwa yadda suke gani ba. Kuma sun san su makaryata ne, tunda sun san annabawa su suka fi kowa rinjayar hankali, ba su suke cewa qad kunta fina marjuwan qabla hadha ba. To amma tare da haka da ya zo musu da abin da ba sa so, sai suka ce kai wanda aka sihirce ne. Ma anta illa basharun mithluna, kai ba komai ba ne face mutum kamar mu. Fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin, ka zo da aya in ka kasance daga cikin magaskata, daga cikin masu faɗan gaskiya. Idan abin da kake faɗa gaskiya ne, wato ka zo da aya. To kun ga yayin da duk mutane annabi ya kira su da hujjoji mabayyana, suka ce a hujjojin da ya zo ba su gamsu da su ba, sai ya zo musu da wata aya irin tasu, to wannan ayar sai ta zo musu fitina. Suka nemi ya zo musu da aya, suka nemi ya zo musu da aya in ya kasance yana daga cikin wato masu gaskiya a cikin saƙonsa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم
Qala hadhihi naqa, Annabi Salih ya ce to wannan taguwa ce, wato taguwa ce da Allah ya fito da ita daga cikin mulmulallen dutse da addu'a Annabi Salih kamar yadda suka nema. Sai ya ce wace aya kuke so? Sai suka kalli wata mulmulallen fa dutse, suka ce wannan fa ka fito mana da taguwa daga gare ta. Annabi Salih ya roƙi Allah, dutse ya yi naƙuda kamar yadda taguwa take yin naƙuda ta haihu, taguwa ta fito daga cikinta. To da ta fito sai ce laha shirbun, to ga jarabawa nan, tana da rabonta na shan ruwa, wala kum shurbu yawmin ma'lum, kuma kuna da rabonku na shan ruwa na rana sananniya. Ita ce jarabawa, wato kada ku kada dan da duk za ta sha ba za ku sha ba, ran da ku kuma za ku sha ita ba za ta sha ba. Kuma randa wato ba randa take sha, a randa su suke sha za su yi ta tatsan nonanta, randa ba za ta sha ba su yi ta tatsan nonanta ya ishe su. Amma ga jarabawa, randa za ta sha su ba za su zo su kutsa mata su ce za su sha tare da ita ba. Tana sha a wata rijiya, wanda wannan rijiya ita ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙin Tabuk, daga ita ya je ya sa aka ɗebo ruwan da aka yi alwala, aka cuɗa ƙulli, aka haɗa ƙulli wanda aka yi gurasa da shi. Da waɗansu sun riga sun je sun ɗebo daga cikin waɗansu rijiyoyi har sun yi ƙulli, da ya zo ya ce duk a zubar da ƙullin ba za a ci ba. Sannan ya kausasa musu magana, don ya ce kada wani ya ɗaibi wani ruwa daga cikin ruwan garin har sai ya zo. Da ya zo sai ya je ita wannan rijiyar da ita ce wannan taguwar take shan ruwa daga wajenta, daga nan ya ce a ɗiba. To in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai san wannan. Tsakaninsa da Annabi Salih shekaru nawa tun kafin Annabi Ibrahim ya je wajen. To da wannan jarabawa ta zo ya gaya musu haka, ya ce wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da wani mummunan abu, la duka wala sarewa wala wani abu wanda yake na cizgunawa a gare ta, a ƙyale ta sarauniya. Fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, idan kuka yi haka to sai azabar rana mai girma ta shafe ku. Azabar an sifanta ta da cewa azabar rana mai girma saboda girman azabar da za ta afku a wannan rana. Kun ga kuwa har yanzu haka ake faɗa, kuma tarihi ya tabbatar tun ma kafin saukar Alkur'ani Larabawa sun san cewar wani abu mummuna shine ya samu kabilar mutanen Annabi Salih, Samudawa. Tarihi ya tabbatar da wannan, saboda me? Shi yasa ya cancanta ta zamanto azabar rana mai girma. Fa aqaruha, sai suka soke ta. An dangana sokewar, wato suka sare ta. An dangana sare ta da suka yi ga dukkaninsu, tare da cewa mutum ɗaya ne. Idin ba aka ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadzabuhu fa'aqaruha. Shine yayi, amma da yake da umarninsu ne, da yake da umarninsu ne, sai aka sanya laifin gabaki ɗaya akan cewa su suka yi da kuma yardar su suka yi. Allah ya ce fa asbahu nadimin, sai suka wayi gari suna masu nadama, suna masu dana sani. Domin da suka yi wannan, sai annabin Allah ya ce musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, kwana uku za ku ci gaba da rayuwa kwana uku. Zalika wa'adun ghairu makdhub, alƙawari ne ba abin ƙaryatawa ba. To lokacin nan suka yi nadama, nadama ta kubce musu. Amma dan Allah ya azabtar da su da wannan, shi yasa aka ce musu wannan tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Fa akhadhahumul azab, sai azaba ta kama su, azaba ta riƙe su. Mecece azabar? Shine mala'ika Jibril yayi musu tsawa, tsawar da ta halakar da su gabaki ɗaya, sai ga su gurfane, kowa ya mutu a durƙushe, amma ga gidajen suna nan ba abin da ya tabu, amma ran ya fita. Sauti shi kansa azaba ne, sauti azaba ne. Kaga azzalumai yanzu ai daga cikin nau'in azabar da suke wa mutum, sai a sa masa wani sauti a cikin kunnensa, a rinka ƙara ƙarar, ana ƙara ƙarar, ana ƙara ƙarar, zai iya halakar da mutum ko ya sanya mutum ya zama majanuni. To shi ita ce azabar da ta same su. Allah ya ce inna fi dhalika la'aya, a cikin wancan ya kai wanda ake yi ma magana akwai aya.
Wato a cikin kissar su akwai aya yanda Allah madaukakin sarki bai ƙyale waɗanda suka karyata annabawansa ba, bai bar su sun ci gaba da abin da suke yi na barna a bayan ƙasa ba. Wama kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan su ba su zamanto mu'minai ba. Wato mafiya yawan mutanen Annabi Salih ba su zamanto mu'minai ba. Haka zalika mafiya yawan mutane da ake karanta musu ana ce musu akwai aya a cikin wannan ba su zamanto mu'minai ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma ubangijin kal tabbas dahir shine mabuwayi mai jin kai. Buwayarsa a cikin cewar ya halakar da waɗanda suka karyata annabawansa, rahamarsa ya tsirar da annabin Allah Salih da waɗanda suke tare da shi. Na'am.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Yace Allah ta'ala ya ce kazzabat qaumu lutin al-mursalin, mutanen annabi Lut sun karyata manzanni. Mutanen annabi Lut su ne waɗanda suke a wato a wurin da yanzu ake ce ma Dead Sea, alƙaryatu ne wanda mafi girman alƙaryar ita ce Sodom da Gomora da sauran alƙaryatu da suke kusa da Baitul Maqdis, akan hanyar mutum daga in ya taho a cikin Jordan zai tafi Isra'ila sai ya wuce ta wajen kusa da dutsen da ake cewa a nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam a nan ya rasu, Mount wanda suke ce masa Mount Nebo, kusa da wajen. To a nan suka rayu. Shi kuma ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, shi ne kaɗai da Annabi Ibrahim da matarsa Sara suka zamanto mumine. To shi Allah sai ya tura shi zuwa wajen mutanen Sodom da Gomora, ya zauna a cikinsu. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun ƙaryata shi, sun ƙaryata manzanni. Idh qala lahum akhuhum lutun, yayin da ɗan uwansu Lut ya ce musu ala tattaqun, yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba? An ce ma annabi Lut ɗan uwansu saboda ya zauna a cikinsu ya zamanto kamar ɗaya daga cikinsu. Inni lakum rasulun amin, lalle ni haƙiƙa manzo ne a gare ku amintacce. Fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku ji tsoron Allah ku yi da'a a gare ni. Wama as'alukum alaihi min ajr, bana tambayar ku wani lada wato akan ida sako. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada na kadai yana wajen ubangijin talikai. Na'am.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون.
Allah ya ce atadharuna ma khalaqa lakum, ya ce atatuna dhukrana min alalamin, yanzu kuna zai kema maza wato daga cikin mutane, daga cikin talikai, wato duk daga cikin mutane babu waɗansu wanda suke wannan abin sai ku. Shine ma'anar min alalamin din, kuna zai kema maza a cikin talikai, wato daga cikin talikai ku ne kadai waɗanda kuka zamanto kuna wannan al'ada. Wannan ishara ga cewar wannan al'ada ce, wato namiji ya rinka saduwa da namiji bisa sha'awa, wannan al'ada ce wadda ba a santa ba a cikin wato halitta na Allah a cikin mutane, sai mutanen annabi Lut. Shi yasa Allah ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wanda ya riga ku yinta da ɗaya daga cikin mutane. Kuma wanda ya nuna cewar tunda fararren abu ne, kuma abu ne wanda yake wato afhashul fawahish, mafi munin alfahsha, wato ya saba fitra.
Ya saba asalin halittar mutum. Ba asalin halittar duk wanda ka gan shi da wannan, ba za a ce haka Allah ya yi shi a asalin halittarsa ba. Shaidan ne ya zayyana masa, ya mayar da shi inda yake. Shaidan ne yake yi. Saboda haka ba zancen yanzu duniya ta zo an shiga cikin wani tsauri da ake ta ƙoƙarin yaɗa sha'anin wannan al'ada ta mutanen Annabi Lot, ta hanyar hatta research na science ma ake yi don a nuna cewa wai wannan abu ne wanda yake asalin biology ɗin halitta, wanda yake kuma su kansu studies ɗinsu ya nuna ba haka ba ne. To amma kamar yadda muka sani na cewa sha'anin bincike da sha'anin ilimi yanzu an mayar da shi abu wanda yake na ideology. Abinda mutum yake so ya tabbatar sai ya je ya research da zai bashi result na irin wannan domin ya nuna ma duniya, domin musamman yanzu duniyar ta zamanto abinda wato ake tutiya da shi, ake alfahari da shi, ake ado da shi. Wanda ma yake inkarinsa za a ɗauke shi kan cewar yana daga cikin wanda suke kawo karahiya, yana daga cikin wanda suke kawo ƙiyayya. To annabin Allah dai ga abin da ya yi inkari ga mutanensa, ya ce a ta'tuna dhukrana min al'alami wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuma kuna barin abin da Ubangijinku ya halitta muku, ya halitta domin ku na matayenku. Domin Allah ya halicci mata domin wato su ji daɗin maza, su ji daɗin su mata, su ma su ji daɗin maza. Haka Allah ya tsara halittarsa. Kuma haka za ka gani a cikin sauran duniyar dabbobi, a kowace duniya ta dabbobi haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi su. Ba ka samun namiji na neman namiji, mace na neman mace, wanda ya nuna ba shi ne tsarin halittar Allah ba. Bal antum qaumun adun, bal ku dai mutane, bar ku dai mutane ne waɗanda suke wato masu ƙetarewar iyaka a wajen wato haddin sha'awa, har kun ƙetare wato dabbobi, kun zamanto masu wuce iyaka a cikin saɓan Allah. Haka ya sifanta su da wato da wannan sifa ta kan cewa wato waɗanda yake ba su san su sanya ma kansu iyaka ba. Kuma haka za ku gani waɗanda suke da irin wannan al'ada ba sa tsayawa akan iyaka, ba su san cewar wai su sa iyaka ba, sharholiya ce. In ma wato dukkan abubuwa na fitsara, ai wannan somin taɓi ne, somin taɓi ne. Daga nan haka za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wasa a sabila ta mu gusta a hanya. Allah ya kiyashe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع صدورنا ونور قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وانصرنا على من عادانا وآف مبتلانا. اللهم وفق إخواننا الذين يدخلون في الامتحانات، اللهم وفقهم للنجاح والتفوق في اختباراتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم ادفع عنا شر الأشرار ومكر الماكرين وكيد الفجار وعداوة المعتدين وكش الكاشحين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.